Yau za ku ji yadda 'yan matan wasu unguwanni a nan jihar Kano suka ce yanayin unguwannin siyasa yanzu samarinsu sun fara yi musu ƙaurar zance.
Sau da yawa in na ce yaushe zai zo, sai ya ce min a'a. Da in yana zuwa sau 2 a sati, to yanzu sai ya sati 2, 3 ma bai zo ba.
Ya ce to shi wannan sanyi yana takura masa, shi yasa baya zuwa.
Ina 'yan mata da samari, an gano yanayin sanyi yana hana dogon zance, shin har kai ma kana ciki ko kuma a'a?
Gaskiya zuwa na bai fi ɗaya ko biyu ba, tunda na ji yanayin sanyin ya zo da ƙarfinsa haka.
Akwai kuma ɓangaren dress code, wato yanayin shiga.
Gaskiya yanzu lokacin sanyi na fi sa dogayen kaya da hula da takalmi masu rufe kafafu sosai da safa.
A hannu guda kuma, 'yan mata sun yi fallasar sirrin da ke cikin sanya hijabi a yanzu.
Ni yanzu haka ma ni rayuwa ta da hijabi ma na fi jin daɗin sa.
Ba fa duk sanda ka ga mutane a zagaye da mai kosai ko awara bane suka je siya, da yawa daga cikinsu ɗumi suka je sha.
Za ka ga sun zo sun zagaye, har ma wasu kwastomomin su zata siya za su yi.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama har ma da wasu rahotannin. Ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ya zama wajibi 'yan jaridu su kiyaye yadda za su kawo sakamakon zaɓe na shekarar 2023 mai kamawa da ke karatowa. Hukumar zaɓen ta bayyana hakan ne yayin taron haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano da aka gudanar a yau Talata don tunatar da 'yan jaridun yadda ya kamata su yi aikin zaɓe a shekarar ta 2023 mai kamawa, yadda za su bada sahihin sakamako da kuma gujewa faɗawa hannun 'yan banga ko kuma ma'amala da su, saboda su ma lokacin wakilcin al'umma suke yi, bai kamata a ce suna goyon bayan jam'iyyun siyasa ko wani ɗan siyasa ba. Shugaban ƙungiyar malaman makarantun sakandare da firamare reshen jihar Kano, Comrade Abdu Usman Yola, ya ce ilimin sakandare da firamare a jihar Kano abin da ya kawo masa taɓarɓarewa shine akwai fannoni daban-daban, musamman ma a ɓangaren gwamnati da kuma iyayen yara da su kansu yara ɗaliban da ake koyarwa, sannan kuma daga ɓangaren malaman makaranta. Comrade Abdu ya bayyana hakan ne a zantawarsa da gidan rediyon Dala. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Kabaransu. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ya duba kan irin ƙalubalen da matasa suke fuskanta a wannan yanayi na sanyi da ya fara shigowa ta ɓangaren ruwan ɗumi da man shafawa, daga bakin Maryam Ahmad Alim Manzo.
Gaskiya ni ma idan babu ruwan ɗumi haƙura nake da wanka, saƙon Maryam Kamis. Gaskiya ne wannan 'yan mata sai a dage da gyara fata domin sanyin nan na maida wasu mutanen kamar tsofaffi, daga Amina Yahaya. Shi kuwa Naziru jikan mai lalle cewa ye to iyaye sai a dinka tanadin man shafawa don gudun matsalar karancinsa a gida. Allah ya sa mu ga wucewar sanyi lafiya, da fatan za a kula da kashe wuta bayan jin ɗumi, daga Awwal mai shayi Ikara, jihar Kaduna. Ni kuwa matsala ta ita ce bargona ba shi da nauyi, domin kuwa yadda na fahimci sanyin nan da gaske yake, sako daga Awwal Yusuf Medile Jifako. Yawo da man shafawa a aljihu lalle sanyi na musamman ne, inji Bashir Starboy. Ni kuwa abin da ya fi ɓata min rai kullum sai mun yi hayaniya da yayana akan bargo, gashi na fi bargon tsayi, daga Kantoma. Ai ni samun ruwan ɗumin da zan yi wanka ya fi komai ɓata min rai, sako daga Harisu Idris Rano.
Sanni Mero. Jigon rahotannin shirin namu na wannan rana shi ma zai kalli wannan yanayi na sanyin ne da muke ciki, inda a yau kuma za mu kalli ƙalubalen samari da 'yan mata gaba ɗaya, amma fa ta fuskar zance. Inda wasu 'yan matan suka ce, a da suna samun lokaci mai tsawo suna zance da masoyansu, ana tattauna al'amura, kuma ana aika kalaman soyayya, kowa na murmushi, abin da ya kamar kada a rabu saboda shauƙi. A wasu lokutan ma sai ka ga dare yayi, amma kwata-kwata ba a ankara ba, ba a kai kan aya ba. Kaga lokacin ma kalamai suka fara daɗi kenan. Amma fa a wannan lokaci sun ce sanyi fa ya daƙila wannan abu, da an ɗan leƙa an ga budurwa babu doguwar hira kaman baya, sai a yi sallama, kowa yana sauri, ta shige gida, shi kuma saurayin ya gaba. A nan Kano dai akwai wasu unguwanni irin su yankin titin Yahaya Gusau Da kuma yankin gidan zu da filin mushe na Gwale da dai sauransu suna da yanayin sanyi mai yawa. Don ko wucewa ka zo yi za ka ji yanayin sanyin nasu daban ne, balantana mazaunin unguwannin ma. Jakadan Suda Adam Abubakar Indallahi ya je wasu daga cikin waɗannan unguwannin don jin yadda sanyin ya sauya wa 'yan matan unguwannin salon zancensu, inda suke cewa yanzu samarin ba sa zuwa sosai, amma fa duk da haka ba abin da zai raba soyayyar tasu. Ɗayar kuwa cewa ta yi sai ya yi sati 2 bai zo ba, da kuwa a sati sai ya zo su uku ko huɗu. Ko ta ce sahibi ka zo ina son ganin ka, sai ya ce tsaya dai tukunna.
Gaskiya baya zuwa sakamakon yana ce min unguwanmu muna da sanyi sosai, dan sau da yawa in na ce yaushe zai zo sai ya ce min a'a. Da in yana zuwa sau 2 a sati, to yanzu sai ya sati 2 3 ma bai zo ba. Dan hakan ma yana dan ja mana matsala. Muna dan yin waya haka time to time, amma dai ban na jin daɗin rashin zuwan nashi.
Da yake unguwarmu da akwai sanyi, ya ce to shi wannan sanyi yana takura masa, shi yasa baya zuwa. A'a, ba wani sanadiyan girgidewar soyayya da zai kawo, saboda ina son shi, shi ma yana so na, kuma ni ma sanyi yana damuna, to ko da shi bai ki zuwa dan sanyi ba, ma bana buƙatar in dinga fitowa saboda sanyi.
Wayyo sanyi, to ai da kun sani kawai wata dabara kuka ɗauka, tunda dai kullum kuna son ganin su sai ku rinka kunna rushi ku ajiye a gefe, kun ga ai zai ba ku kariya daga sanyi. Kun ga ai ba za a yi hirar shaf shaf a tashi ba. Jakadan namu ya kuma jiyo ta bakin samarin masu zuwa zance waɗannan unguwannin, ko yaya suke yi a wannan yanayi, an canza salo ne ko kuwa kamar da ake yi. Sai ɗayan ya ce, ai tuni ya ba ta haƙuri, ya ce kawai su ci gaba da zance ta waya, ba sai ya zo ba, tunda dai ta san akwai soyayya tsakaninsu.
Kamar ni a matsayin da nake da budurwa a bayan gidan zu, in za a je hirar nan sai ka shirya, ka ɗebo riguna, ka lafta, har da na kannan ka zaka haɗa sannan ka tafi. Ba ma zuwan ba, kai a takure ita a takure, dawowar ita ce aiki.
Shin hakan ba ta ma magana ta ce wannan irin shiga ne?
In ba ganta ba ciwon kai nake yi, dole sai na je na ganta. Ita kanta waya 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 waya, sai abun ya haɗiye yawa. Karfe 9 na dawo.
Gaskiya zuwa na bai fi ɗaya ko biyu ba, tunda na ji yanayin sanyin ya zo da ƙarfinsa haka, sai na gaya mata kawai ta yi haƙuri, harkar nan tunda dai ta soyayya ce, tana so na ina santa, za mu ci gaba da yin waya da ita. Na san haka ba zai zama mana matsala ba tsakanina da ita.
Ai na zata matan ne masu makalewa su ce sanyin yayi yawa, ashe ma har da mazan, kun ji har bayani suke, wai sai bayan sanyi za a ci gaba da zuwa. Lallai. Ko tsoron wanda zai jure fitar sanyin nan ya je ya nuna soyayyarsa a gurin bakwaji, sai dai ku ji an kwasa ku. Jakadun Sudan Amina Sa'id da kuma Sadiya Lawal Garba, su kuwa jiyowa suka yi daga wurin 'yan mata da samarin, ko yaya yanayin shigarsu a wannan lokaci na sanyi yake, ya sauya ko kuma har yanzu kamar da ake a ci zanzaro a tsuki, ko kuma sanyi ya sa yanzu an koma saka babbar riga a sama, ciki kuma sai a saka ƙananan kaya.
Yanzu yanayin da yake waiza ta canza, ba na iya fitowa ba tare da na sa riga biyu a jikina ko zuwa uku ba, sakamakon kuma a da ba na iya sa biyun ma sai dai ɗaya.
Ni kin ga a lokacin zafi ina sa irin mayafi in juya shi a kafaɗa irin a sa, amma lokacin sanyi na fi sa hijabi. Har face mask ma, safa kafa safa hannu duk zaki ga na haɗa.
Gaskiya yanzu lokacin sanyi na fi sa dogayen kaya da hula da takalmi masu rufe kafafu sosai da safa, saboda yanzu sanyi ake ana iska, saɓanin lokacin zafi ne ƙananan kaya nake sawa.
Ai shi daman sanyi fa dole ka canza. Don ko baka canza da kanka ba, idan aka ga ka riƙe hannu ka duƙunƙune su kana naɗe shi, an san me ke faruwa. Wasu kuma sun ce saka hijabi da 'yan mata suke yi musamman a yanzu lokacin sanyi, suna saka shi ne kawai saboda sanyi. Hakan ya sa su ma jakadunmu Rukayya Sani Abdullahi da Hafsat Abdullahi Sabo da kuma Fatima Ibrahim shiga cikin 'yan mata domin jin tabbacin abin, sai wasu suka ce za su ƙara adadin hijaban nasu ma a yanzu saboda sanyi, sun ce ba hijabai kaɗai ba ma har da ƙarin niƙab.
Ni ko ba sanyi ma hijabi dama shine abin da nake amfani da shi. To bare yanzu kuma da sanyi ya zo zan sa liƙab in sa hijabi na har ƙasa.
Ni dai da sanyi da zafi duk dai yanayin sa hijabi na ɗaya yake, ban fiye san sa mayafi sosai ba.
Ma hijaban ke adadin su ya yake?
Hijabai sun fi yawa akan mayafai.
Ni yanzu haka ma ni rayuwa ta ni da hijabi ma na fi jin daɗin sa. Ma na iya yin rayuwa dai gaskiya da mayafi dai sosai.
Yanzu adadin hijaban naki ma za su iya kaiwa nawa?
Za su iya kaiwa wajen 10 ko zuwa dai 9 dai haka.
To a hannu guda kuma fa akwai masu sana'ar hura wuta a bakin titi da gefen hanyoyi irin su awara, waina, balangu ko ma shayi ko ƙosai. Inda mutane da yawa sukan kewaye su kamar masu siye ne suke yin layi kafin a zo kansu. To yau fa an gano ashe sanyi ne yake kaɗa su, su je su tsaya a wurin su ma su ɗan sha ɗimin garwashi ko kaskon suya.
Hakan ya sa jakada Mudurkata Alkasim Muhammad da Adam Abubakar Indallahi zuwa wurin wata mai waina da wani mai shayi don jin ya mu'amalar su da irin waɗannan mutanen. Sai suka ce da yawa daga ciki ɗumama kujera kawai suke zuwa yi, ba siya ba, kuma ko masu siya sun zo sai su buris su ki tashi su ba su wuri.
Kowa ƙoƙari yake zo ne inda wuta take ya dan jibi, wani ba sayan shayi ne zai kawo shi. Wasu za ga suka zo kawai aikin su zama su daba ma kujera. Kwastoma ma zai iya zuwa sayan shayi, wurin da zai zauna ma ya zama masa. Kuma kai da kake harka da jama'a ke ne wa mutum ma dan gyarawa ne ya zauna nan ma ya zama laifi. Wani ga mai haka ma sanadiyar ka kore yake, saboda shi bai saya ba, kuma wanda ya zo ya saya an kace mai dan gyara nan ma ka samu matsala.
Lalle ko ina fama da samari a nan gurin, saboda da zarar na kunna wuta zaka ga sun zo sun zagaye, har ma wasu kwastomomin su zata siya za su. Wasu suna tsaya su siya, wasu su tafi. Masu jin ɗumi sosai sun fi yawa, saboda daga na kunna wuta su zo su zagaye. Wasu za su siya, wasu ba za su siya. Haka dai muke ta fama da su jama'u. Wasu ya suna jin daɗi, wasu zaka ga ma sun san su suna magana da su, amma sai ka ga wasu ba su san su. Amma dai ina nan muna ta fama da su.
Ku kuwa 'yan ɗumama kujera ai ya kamata ku rinka matsawa masu zuwa da kuɗin su wuri su zauna, tunda dai saboda su aka hura wannan wutar, ku ai zuwa kuka yi ɗani. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995, muna dakon ku. Kafin naku saƙon ya shigo, to ga na masu bin mu a shafinmu na Facebook, wanda jakada Ahmad Garzali Yakubu zai karantu.
To mai sauraro, tambayar da aka yi ita ce, shin 'yan mata da suke unguwanni da ke da matsanancin sanyi suna samun ganin samarinsu da ke zuwa masa zance a wannan lokaci? Sannan a ƙara tambaya ko sanyi ya sauya muku yanayin sanya tufafin ku a lokacin yin zancen, musamman yadda wasu kan yi shiga burtu su tafi zance gurin samarin nasu ko kuma gurin 'yan matan nasu. To ga dai wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka kaɗa, duk da dai cewa 'yan matan an bar su a baya, in banda Hajara Sarki da ta ce "Oh my God" ta sa dariya. Duk wannan ra'ayoyi na baya kusan samari ne suka bada su, ga kuma ra'ayin na samarin. Gaskiya ba sosai ba, na taɓa yin budurwa a Tukuntawa. Idan sanyi ya zo sai dai na haƙura da zancen, in ji Siraja Abubakar. Yayin da Ramadan Umar RKY Everson ke cewa ba dole ba, ni wallahi na ma rage zuwa, sai kuma ya kyalkyale da dariya. Halifa Umar MK yake cewa a gaskiya Baba Suda, mafi yawan samari ba sa zuwa zance da wannan lokaci, saboda sanyi baya bari su wanka. Abdullahi Hamisu Yakubu ya ce ina zuwa, amma fa sai na saka rigar sanyi duk irin shigar da na yi. Yayin da Abdullahi Musa Adam Jayan ke cewa gaba ɗaya ma bana zuwa ni zancen. Shi Kwaril Sani Sa'ad cewa yake gaskiya bana zuwa sosai saboda sanyi, amma a nan birnin Zazzau nake magana. Yayin da Munir Isiyaku na Limawar Kumbotso ke cewa ƙwarai ma kuwa sanyi yana hana samari zuwa zance musamman wannan lokaci. Usman Alonso Usman yake cewa ni dai ina zuwa sosai wurin bebi na saboda ba zan zauna zaman majalisa ba bayana daga kasuwa. Gaskiya kam sosai ma kuwa, dan sanyi yana sauya mana komai wallahi. To Allah dai ya sa mu ga wucewarsa lafiya, in ji Fatima Sabon Titi Ɗorayi. Yayin da Sani Sha'aibu Ibrahim KGY ke cewa ni dai bana zuwa hirar sanyi domin da wuri ma nake kwantawa. Za mu karkare da ra'ayin Musbaha a wake yake cewa salam, gaskiya ni bana iya zuwa sai bayan sati biyu saboda sanyi. Idan har aka bata min rai kuma nakan yi wata 2 ban je ba, sai dai mai waya. Wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan a shafinmu na Facebook akan maudu'in da ake tattaunawa. Zainab, gare ki.
To sannu babban jakada mai saƙon ra'ayoyin mabiyanmu a shafinmu na Facebook da Life M Kano. A nan kuma salon yafa mayafi a gurin 'yan matan wannan zamani ya sha bambam, kowace da irin wacce take yi. Jakadiyar Suda Maimuna Nasir Ahali ta yi duba da salon yafa mayafan 'yan matan, ga kuma rahoton da ta haɗa.
Yafa mayafi da 'yan mata suke yi a wannan lokacin yana da salo iri-iri, domin baya ga yafan kafaɗa da mafi yawan 'yan mata suke yi ko kuma yafa shi aka wanda ya fi kama da salon matan aure. Wata ma cewa tai a gefe ɗaya take ɗora shi.
Ni a haka nake sa mayafina a gefe, ko me na saka, in atamfa ne, lace, a baya, kawai saboda ra'ayina ne a haka.
A gida haka kike fitowa ko kuma sai kin fito kike sa shi a gefe?
A'a, tun daga gida nake sa abuna, a haka na taso.
Eh, ina yin yafin mayafin kala wanda saurayina yake so, wanda ake rufe baya haka yadda ɗinki zai fito da haka, saboda ni ma ina son kalarsa kuma shi ma yana son kalarsa.
Duba da cewa tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, kamar yadda ita ma kwalliyar matan ba ta wuce dan maza ake yin ta ba. Mun tambayi samari ko su a nasu ɓangaren wani irin salon yafan mayafin 'yan matan ne ya fi burge su.
To wanda ake yafawa a kafaɗa, to saboda ya fi mata kyau.
Kana mata kyauta ne idan ta saka mayafin saboda jin daɗin yadda kake son yafan mayafin?
Eh, ina mata.
Wace irin kyauta kenan?
Tamu ta masoya.
Ina son yafa mayafi, musamman ma wadda budurwata take yi, wanda suke yafawa akan hannun haka, saboda idan ta yafa yana mata kyau.
Ni wanda yake burge ni, ta ɗan sako shi daga kan nan nata ta ɗan nannaɗe shi a wuya, yana matuƙar burge ni.
Malam Imam Mutaka malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ce matan da suke rufe jikinsu rub da mayafin su ya fi dacewa a ce ana su.
Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai nau'i guda biyu na 'yan wuta waɗanda ni ban gansu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce daga cikin su wasu mata ne suna sanya tufafi amma tsirara su, karkatattu ne su masu karkatarwa, kawunan su kamar tozon raƙo, ba za su shiga aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai ba ma za su ji ƙanshin aljanna, mana dukkanin wacce za ta fita tsirara, za ta fita jikinta a buɗe ba tare da lullubi ba, wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ta shiga aljanna ba, ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. Muslim ne rawaito wannan hadisi. Baya halatta ga mace ta fita ba tare da ta lulluɓe dukkanin ilahirin jikinta ba, ta sanya dangalallen mayafi ta fita ana ganin surar jikinta, wannan haramun ne a shari'ar musulunci.
Da fatan dai 'yan matan za a kula da yanayin salon da ya dace wajen yafan mayafin. Maimuna Nasir Ahali Baba Suda.
An gaida Munari. Dariya dai wata ɗabi'a ce ta ɗan Adam, musamman idan wani abin farin ciki ya same shi ko kuma ya gano abin nishaɗi. Kan haka ne jakadiyar Suda, Sadiya Hamza Sani, ta yi duba ga kuma rahoton da ta haɗa.
Dariya dai wata aba ce da ɗan adam ke yi lokacin da yake cikin farin ciki ko kuma yayin da ya tsinci kanshi a cikin nishaɗi. Duk da cewa mutane kan yi dariya a mabambantan lokuta, hakan ya sa muka ji ta bakin al'umma ko me yake sa su yin dariya?
Ni gaskiya abin da yake bani dariya, in ganni na da daga kasuwa ina da kuɗi, ina daga 2000 zuwa sama, shi na ta ganni a farin ciki. Amma duk lokacin da talauci ya ciyo ni ko yunwa, a neman rigima nake.
In na tuna wani abin da kawai ina dariya haka kawai.
To da yake dariya tana da alaƙa da ƙwaƙwalwa ne kai tsaye, wannan ta sa muka waiwayi masanin halayyar ɗan adam, inda a zantawar mu da Malam Aminu Sa'id da ke cibiyar bincike kan harkokin ilimi ta ƙasa, ya ce dariyar ta kasu gida biyu ne.
Ita dai dariya tana zuwa a dalilin waɗannan abubuwa. Misali, idan mutum yana cikin nishaɗi, wani abu ya faranta masa, ko shi kaɗai ne ko wani ne ya bashi labari, zai ji yana son yayi dariya, ma'ana yana cikin farin ciki. Wani lokacin abu ya bashi mamaki, ya ga cewa ya fi ƙarfin abun, amma yana ganin duk da ya fi ƙarfinsa kuma ana nema a raina masa hankali, wani abin sai ya sa shi dariya. Akwai wani ana ce da shi Sigmund Freud, psychologist ne, ya yi wani theory ana ce da shi relief theory. Ya ce mafi yawancin mutane suke dariya suna yi ne don su rage wa kansu tension. Wani abu ya cunkushe musu ƙwaƙwalwa, sai su ji sun ɗan dara ko suna buƙatar wani abu da zai sa su su dara, sai ka ga suna yi dariya.
To koya dariya take a lafiyance? Abdullahi Ismail Kwalwa jami'in lafiya ne a nan Kano.
Dariya tana da amfani wajen kyautata tunani a jikin mutum, tunda yake tana faruwa ne saboda wani abu na jin daɗi. Sannan tana samar da wani nishaɗi wanda yake wanda ita ne kawai yake fahimtarsa, kuma tana samar da gamsuwa a rayuwa. Shi yasa idan kuma ba a samun ta a cikin rayuwar mutum, ake fara ganin alamu ne na wani shiga wani yanayi na samun taɓin hankali ko kuma jirkicewar al'amura a rayuwar mutum.
To sai dai kuma ana ganin dariya tana da tata mahangar ta daban a addinin Musulunci. Malam Salmanu Rabi'u shine shugaban makarantar Ibn Kasir da ke Ja'in, yayi mana ƙarin haske akan haka.
Mahangar shari'a dangane da dariya, a asali dariya ba haramun bace. Inda musulunci ya haramta yin dariya shine idan dariya ta wuce ka'ida ko ta wuce gona da iri, kamar yadda shari'a ta ambace ta da kakaci, mutum ya dinga kyakyata dariya, wani kaga yana dariya ya ce a cikin sa yana ciwo, ko yana dariya har yana abin nan to yana faɗuwa, to wannan shine abin zargi. Musulunci bai yarda da irin wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala taksur dahika fa innaha tumitul qalb, ya ce kar ku yawaita dariya, dariya tana kashe zuciya.
Sadiya Hamza Sani, Baba Suda.
Sannu Sadiyalle. Yanzu kuma sai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama tare da Oga Daga.
Fannin namu a yau zai dubi samuwar iskar shaƙa a duniyar mu ta bil'adama. Mai sauraro, ka taɓa zurfafa tunani a ɓangaren kimiyyar da ke tattare da iskar da ɗan adam ke shaƙa? To.
To matso kusa, yau fannin namu ya shaƙo muku kusan sana. Bincike na masana kimiyya ya kiyasta cewa kaso 50 zuwa 80 na iskar da ɗan adam ke shaƙa na samuwa ne daga teku sakamakon tsirrai da sauran halittu da ke cikin tekun. Duk da cewa ilimi ya fi bayyana bishiyoyi da baiwar bamu iskar shaƙa da a harshen Ingilishi ake kira da oxygen, amma a kimiyyance gamayyar dangin tsirrai da suka haɗa da gansakuka da wasu ƙananan ɓoyayyun ƙwayoyin halittun teku-teku na duniya su suka fi haifar da mafi yawan iskar shaƙa na oxygen a faɗin duniya. Domin binciken fa ya gano cewa akwai wata ɓoyayyar ƙaramar ƙwayar halitta guda ɗaya tak cikin tekun da take samar da iskar shaƙar da yawanta ya fi yawan dukkan iskar da gandun daji na duniya ke samarwa. To wani abin la'akari dai a nan shine, kamar yadda mafi yawan iskar shaƙa ya fi samuwa daga teku, haka ma mafi yawan halittun da ke shaƙar iskan halittun ruwa ne waɗanda suka haɗa da dabbobi da tsirrai. Wannan kenan daga fannin namu na kimiyyar duniyar bil'adama tare da Oga Daga ta cikin shirin Baba Suda.
To madalla, na gaida Oga Daga. Da fannin namu na kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku, ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.